Yanzu baka da iko, masu ƙarya suna sun hana, baka da ikon yaba manzon Allah, ka faɗi wata darajar shi ko wata ƙima shi, baka da wannan iko, 'yan ƙarya suna sun hana, amma su suna da ikon muzanta shi.
Wannan gaskiya ne.
Eh, suna da ikon cin mutuncin shi, amma kai kuma baka da ikon yaba shi. Duk wani abu da ka kawo na yaba shi, sai su ce wannan abun ƙarya ne. Amma su kuma suna da ikon su karanto abubuwa na kushe. Yanzu kwanan nan wanda ya ɗauko magana cewa an haifi manzon Allah da kwalli, an haifi manzon Allah da kaciya, abu ne wanda yana nan rubuce cikin hadisi. Amma wannan sai ya ce ƙarya ne, amma kuma ya yarda da cewa annabin ya yi fitsari a tsaye, ya yarda da maganar kwarkwata, wannan duk ya inganta. Amma kuma wannan da yake yabo ne, shi kuma sai ya ce bai yarda ba, kuma duk rubuce yake cikin hadisi.
To.
Ba ni a Shama'ilul Muhammadiyya da Allah. Ba ni. Ga a Shama'ilul Muhammadiyya, a ciki ne aka yi bayanin darajoji na manzon Allah, zancen cewa kwallin nan duk yana cikin shi. To amma shi saboda yabo ne ba su yarda da shi ba, amma kuma na ƙwarƙwata shi kuma sun yarda. Bari mu karanta a Shama'ilul Muhammadiyya.
Alhamdulillah.
Bari mu karanta a Shama'ilul Muhammadiyya. Na farko ka je babi na 7, hadisi na 49, wato babu ma ja a fi kahali Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wato babi wanda yake magana akan kwalli. Sai aka ce annan nabiya sallallahu alaihi wasallam kanat lahu mukula, shi manzon Allah da aka haife shi ma yana da gurbin wurin sa kwalli, yana da kwalli aka haife shi. To shine wannan hadisi, kaga ba yabo ne yayi ba?
Yabo ne.
To tunda kai masoyin hadisi ne, ya aka yi wannan hadisin kace ƙarya ne saboda yabo ne, amma kuma na fitsarin tsaye shi kuma kace ya inganta? Masu ƙarya sunna tambaya ce. Duk wani abu na yabo sai ku ce bai inganta ba, amma kuma da na aibu ya zo sai ku ce a'a, wannan abun shi ai ya inganta. Alaramma, bari ka ji.
Na'am.
Bari ka ji bawan Allah nan don Allah. Yau ai kun san akwai tone-tone.
Gaskiya ne.
Akwai tone-tone.
Amin.
Bismillah.
An haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli, an haife shi ne da kaza. To yanzu ka je ka gani, ƴaƴan tumakai ma ana haifar su da kwalli. Wallahi. Ka tambayi likitoci, unguwar ma asibiti. In dai tattarewar gaban ɗa namiji ne wanda shi ake cewa kaciya, ka je ka ga ƴaƴan arna ma ana haifar su da wannan. Ya za a yi to wannan ya zama karama?
To ku gafarce ne da na sa wannan abun. Kun ji ai shi ya faɗi wannan magana ko? Hadisai ne ga yanan wanda yanzu nan ga su muka karanta ya ce ƙarya ne. To saurari ka ji kuma wani shi kuma wani hadisin wanda shi kuma ya yadda.
Annabi yakan shiga sallah da mani a jikinsa bai sani ba. Kuma yana sallarsa Aisha ta ce sai in gano, sai in zo in kankare masa ko in wanke masa. Kuma yana sallarsa. Yan izala kun ce annabi yana fitsari a tsaye, ba mu muka ce ba. Hadisi ne a Bukhari da Muslim. In kuma kai ma zaka zagi Buhari da Muslim din, to bismillah, ga fili ga mai doki.
To al'umma ku duba wancan abun da yake abu ne na karama, abu ne na mu'jiza, abu ne mai kyau, sun ce ba su yadda ba. Amma shi kuma wannan tunda aibu ne ya yadda.
Ya yadda.
Yanzu don Allah sai an gaya muku waɗannan mutanen kwata-kwata ba gaskiya suke nema ba, kuma zancen su ce ƙaunan manzo Allah ce, wallahi ƙarya ne.
Wallahi gaskiya ne.
Ai ya kamata kai a matsayinka na masoyin annabi ya akai kuma yanzu Allah ma baka san wani abu ba. Yanzu zancen kaciya ɗin nan gashi nan a cikin Al-Mu'jamul Awsat na Dabarani, juz'i na 2, hadisi na wato shafi na 306, hadisi na 5460, wanda ya magana an Anasin, wato Anas bin Malik kenan radiyallahu anhu qal, ya ce wulidan nabi sallallahu alaihi wasallam mahtunan masruran, ya ce an haifi manzo Allah da kaciya. To shi Anas shi ya ruwaito hadisin kaciya, suka ce shi wannan hadisin ƙarya ne. Amma kuma Anas ɗin nan shi ya ruwaito cewa mahaifin annabi na wuta, shi kuma sun yadda. Kuma duk mutum ɗaya ne, Anas ne duka. Anas shi ya ruwaito hadisin cewa an haifi manzo Allah da kaciya, sun ce ƙarya ne. Amma kuma Anas ɗin nan shi ya ruwaito, shi aka ce ya kawo hadisin da aka ce mahaifin manzo Allah na wuta, shi kuma sun yadda. Wai masu ƙarya suna ya aka kuke irin wannan abun?
Wallahi ta ƙara walwala.
Kuma ya kamata mutanen Kano in za a yi mai tambaya, a yi tambaya irin wadda suka yi ma wancan malamin da ya gabata. Ai yanzu ga hadisan nan mun karanta. Cikin wannan hadisan akwai tumaki, ‘ya'yan tumaki, akwai magana ‘ya'yan arna.
A'a.
To ya kamata a hadisan da ya ce su ne ya zo ƙaryatawa, to a yi mashi tambaya a ce to yanzu ina sunan tumaki yake cikin hadisan, ina kuma sunan ‘ya'yan arna, saboda irin tambayar da suka yi ma wancan malamin kenan ai.
Gaskiya ne.
Eh?
Ba wai zancen hadisi ya inganta ko bai inganta ba, kwata kwata ba wannan magana ce za a yi ba. Ba magana wai hadisin ya inganta ko bai inganta ba, a'a, 'ya'yan tumaki da ka kawo, ana maganar manzon Allah ka kawo 'ya'yan tumaki, da kuma ana cikin maganar manzon Allah ka kawo 'ya'yan arna. Ya aka kai wannan misalin, ana misalin manzon Allah sai ka kawo 'ya'yan tumaki ciki? Ya kamata wannan abin zaka nuna cikin hadisin.
Gaskiya ne.
Irin ba ai kun ce haka dama ake muƙabala, haka kuke yin ta nan wadda kuka yi a baya.
Ƙwarai ko.
Kai, Allah shi kare mu.
Amin.
Kuma duk waɗannan.